'Yan Najeriya suka tambaya, to yaushe za mu ga canjin da aka zaɓa ne? Sai aka ce a ku jira sai an rantsar da mu za ku ga canji. Aka yi rantsuwa, suka ga shiru. Suka ce yaushe canjin zai zo ne? Aka ce a ku jira sai mun tare a ofis. Aka tare a ofis. Yaushe canjin zai zo ne? A ku jira sai na naɗa sakataren gwamnati. Aka yi wata 3, aka yi sakataren gwamnati. Aka ce to yaushe za mu ga canji? Ta ku jira sai mun naɗa chief of staff a ofishina. Aka ce yaushe canji zai zo mu gani a kwanon tuwo? Ku jira sai na naɗa ministoci. Aka yi wata 6, aka yi ministoci. Yanzu fa? Ita ku jira sai mun yi budget. Aka yi budget. A 'yan Najeriya suka ce to mun ji an aika da budget, yaushe za mu ga canji? Ita sai 'yan majalisa sun gama duba budget. 'Yan majalisa suka yi budget. Ya ce to yanzu an gama, canji zai zo, bari sai na sa hannu. Aka sa hannu. Suka ce to yaushe canji zai zo ne? Sai aka ce kunnen shugaba na ciwo. Aka je aka dawo daga ciwon kunne. Muka ce to yanzu shugabanmu zai ji garau, ko raɗa kai zai fahimta. Muna jiran canji, ku jira sai mun cire tallafin mai na fetur. Ranar tallafi in ta zo za mu yi muku aiki. Mun yadda aka ninka kuɗin fetur. Kowa saboda kyautata zato ya ja bakinsa ya yi shuru. Ake sayan mai da tsada, in kai magana ta ku haƙuri, canji zai zo. Tsadar mai tana nan ma za ka ja ƙwaryarka. 'Yan Najeriya suka ce to alhamdulillah, yanzu dai za mu ga canji. Sai aka ce a shugaba ba shi da lafiya, a bari ya je ya nemo lafiya tukuna. Muka ce to za mu jira. Ya dawo dawowar farko, muka ce alhamdulillah, shugaba ya dawo. Kuma wallahi ina tabbatar muku, ni dai wallahi a sujjada ma mun yi wa Buhari addu'a, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya dawo da shi lafiya. Ya dawo, aka ce a bari ya murmure. Murmurewa ta samu, an fara kama kama. Aka ce likitoci sun ce ya dawo, canji zai zo in na je na dawo. Aka yi haƙurin kwana 103, ya dawo, muna murna. Yaushe canji zai zo? Sai aka ce sai an kori ɓeraye a ofis. Muna kyauta zato mai yiwuwa a ce ku yi haƙuri sai na dawo a 2019.